Ga wani sirrin mallaka da nake so wa 'yan uwa, wanda idan suka yi shi insha Allahu za ki faɗa wa mijinki, za ki ɗauke wa mijinki wuta cak. Kalamai na batsa tsakanin miji da mata suna da matuƙar tasiri, suna da matuƙar muhimmanci ga ma'aurata. Ganin wani lokacin da ake soma motsa wa mutum sha'awa, idan kina kalaman batsa ga mijinki zai motsa masa sha'awa, shi ma in kina yi zai motsa masa sha'awarsa. Ga wasu kalamai in dai tana so ta dinga motsa wa mijinta sha'awa, kalaman batsa za su iya amfani da su wajen faɗa wa miji a kunne. Na cire wandona da rigana, nonuwana yanzu haka. Idan na gan ka a tuɓe babu riga, tsirara, ina jin wani daɗi da annashuwa. Sai in ji gabaki ɗaya hankalina ya gagara kwanciya. Ka kwanta ne ɗaiɗaya a kanka, ba kaya a jikina. Ina sha'awa, ina sha'awar ka, ina sha'awar ka a wata ka shiga wata duniyar shauƙi. A duk lokacin da ka motsa jiki sai in ga kana buƙatar ka shige ni, saboda ina son kasancewa da kai. Kasancewa da kai ya maida ni cikakkiyar mace, saboda yadda ka bani muhimmanci da kulawa. Habibina, ina son ka. A jiƙe nake tunda na hango ka, gabaki ɗaya gabana ya jiƙe. Ga ni'ima da ruwa kan nonuwana sun mimmiƙe sun tsaya cak, suna buƙatar bakinka a kansu. Wash! Da fatan mata ma'aurata za su jarraba waɗannan kalaman ga mazajen nasu. Kar ki ce wai kunya ne, babu kunya tsakaninki da ke da mijinki. Yana da kyau in kun zauna ki dinga yi masa kalamai masu daɗi wanda za su motsa masa sha'awa. Wani idan ba kina karanto masa kalamai masu daɗi ba wanda za su janyo hankalinsa har sha'awarsa ta motsa ba, don haka kawai ki zauna ba tare da yin wasu kalamai na jawo hankalinsa ba, to wallahi wani sha'awarsa ba za ta motsa ba. Sannan yana da kyau in kin zauna da ke da mijinki, kar ki zauna kamar ku zamo wasu abokai. A'a, yana da kyau ki koyi wasu abubuwan da za ki dinga masa yanda za ki sa ya ji daɗi ya motsa. Nan da nan in mijinki kina karanta masa waɗannan labarai a kunnuwansa, sannan kina yin sa cikin siga wato na shagwaɓa. Nan da nan za ki sace mijinki, za ki jawo mijinki, za ki riƙe shi sai yanda kika yi da shi, 'yar uwa. Amma mata sai su yi kuskure, wai sai su zauna kawai kamar waɗanda bakinsu yake ciwo, ba za su yi wa mijinsu kalaman daɗi wanda zai sa sha'awarsa ta motsa ba. Na ba ku satar amsa ne wannan yanda za ku dinga yi wa mazajenku, za ku ji daɗi bi'iznillah.